Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yadda da kai. Babi na 6. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda take cewa, na ji a jikina ciwon mai zafi ne malam. Don Allah ka kula da shi, kar ka sake barinsa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya ce insha Allahu. Ta ce na gode, haɗa da shi. Ya waiga ya dubi Yusuf da ke cike da farin ciki. Bakinsa ya kasa barin murmushi. Ya san farin cikin nasa na irin damuwar da Badariya ta nuna ga ciwon ƙaryar da ya mata ne. Ya faɗa mata, ina kamar bacci ya soma kama shi. Ko a tashe shi. Ta yi saurin faɗin a'a malam, amma don Allah ka zauna da shi, kuma ka riƙe wayar a hannunka, zan rinƙa tuntuɓar ka, ina jin halin da yake ciki. Ta shiga cikin damuwa mai yawa a cikin daren nan, domin tasirin Ahmad wato Yusuf a gare ta ya kai munzalin da take jin ciwonsa a cikin jikinta ita ma. Wannan ya sa ta kasa rantsawa, tana cikin zulumin me zai je ya faru a gare shi dalilin tsananin ciwon da yake ji. Duk bayan mintuna 10 takan kiran wayar da ke hannun Ibrahim, wanda ke a matsayin mai gadi a gare ta. Idan ya ɗaga za ta tambaye shi, yaya malam, ya jikin nasa, ya matsa ne? Zai faɗa mata a'a, har yanzu bacci yake. To samun baccin nasa da ke sanar mata shi ke kwantar da hankalinta. Ta yadda samun bacci ga marar lafiya rahama ne. Wuraren asuba da ta sake kira, bacci ya ci ƙarfin Ibrahim, har shi Ahmad ɗin da ke ciwon ƙarya. Ba su ankara ba sai da kiran ya kusa tsinkewa ya ɗaga, da hanzari da sallama a bakinsa. Ta tambaye shi, malam, ka yi nisa da wayar ne? Ya faɗa mata a Hajiya, wallahi bacci ne ya rinjaye ni. Ta ji ɓacin rai mai yawa. To shi har yana da lokacin jin bacci ya bar majinyaci? Cikin hasala ta faɗa masa, wannan wanne irin rashin kirki ne? Kana tare da mara lafiya amma ka bar shi ka kwanta kana bacci? Da ya tashi yana buƙatar wani abu, kai kuma kana wata duniyar, ya kenan? Ya sassauta murya ya ce ya haƙuri Hajiya. Baccin ne ya rinjaye ni. Ta ce, to yi maza ka rinjaye shi, wato ka wanko fuskarka ka zauna idanuwanka buɗe. A kula min da mara lafiya. Da zarar ya farka duk halin da yake ciki ka sanar da ni. Ya amsa da saurin magana. Za a sanar da ke insha Allah Hajiya. Ta ce na gode, ka ƙara haƙuri da ni. Ya yi dariya da faɗin babu komai. Ta yi sallama ya kashe wayar. Suka kalli juna Yusuf da Ibrahim bayan barin Badariya a kan layi. Ibrahim ya tambaye shi, ba ka tsammanin yarinyar nan tana cikin soyayyarka mai zurfin gaske? Dubi fa halin da take ciki. Yusuf tsabar damuwa, har ba ta sanin abin da take faɗa. Ya juyo da kai, a fuskarsa akwai damuwa mai yawa yake faɗa masa. Babu ko kaɗan a irin abin da nake ji daga soyayyarta a gare ta a kaina. Ina faɗa maka ƙauna ce kawai mai ƙarfin gaske da take ji na tamkar ɗan uwanta na jini. A yanda na fahimci girman ƙaunar da take nuna min Badariya, za ta iya jin fin abin da ka gani ɗin a kaina Ibrahim. Ya ce tabbas akwai babbar matsala a duk lokacin da ta fahimci dukkan mu'amalar ku shiri ne ka je da shi gare ta. Zan rantse maka za ta tsane ka fiye da kwatankwacin ƙaunar da take maka. Ya gyaɗa masa kai. Ina yawaita tuna maka hakan zai iya faruwa, amma na fi kwatanta faruwar in abin ya kasance ta wani ɓangaren daban ta ji, ko ni waye ba daga bakina ba. Don haka ne nake ganin dacewar ta bakina zan fahimtar da ita gaskiyar al'amarin da dalilin da yasa ni na aikata hakan a gare ta. To amma ba yanzu ba Ibrahim, tabbas akwai sauran lokaci. A lokacin da na gama kafa kaina a zuciyarta, irin kafuwar da zai iya matuƙar wahala ta iya juya baya a gare ni a lokacin da ta fahimci ni ɗin waye. Kiran sallar asubahi na fari suka kira. Zuwa lokacin Badariya ta kasa yin bacci mai daɗi. Ko yaya ta rintsa idanuwanta, ta rinƙa jin tamkar za ta tashi a ce Ahmad ya mutu. Don haka ne baccin nata ya zama rabi da rabi. Yanzu ma kiran nasu sai da ya faɗar mata da gaba. Ta amsa da tsoro tare da fargabar a faɗa mata labarin mara daɗi a kansa. Ibrahim ya faɗa mata, Hajiya ya tashi. Ta tambaye shi ya jikin nasa, ya ce, a da alamun sauƙi don ba kamar yadda ya kwanta da shi ba. Gashi ma yana son yin magana da ke. Ta ji muryar shi da ɗan ƙarfi yana faɗin hello, Sista Badar. Ta amsa da sauri, a na'am Ahmad. Ya jikin? Ya yi murmushi, jiki da sauƙi, ki yi haƙuri na sa ki cikin damuwa ko? Ta ji haushin abin da ya ce amma sai ta share shi ta ɗaura da tambayarsa. Ya kake ji yanzu? To alhamdulillah, dan na fi jin ƙarfi a jikina fiye da ciwon. Ta furta to masha Allah. Yanzu ka daure ka yi sallah ka samu ruwan ti ka sha. Mun yi magana da abba na. Ka yi kwatance inda za a kai ka. Zai turo direba ya kai ka asibiti. Kai, ina ganin ma na biyo na ga halin da kake ciki. Hankalina zai fi kwanciya. Cikin zara ido yake kallon Ibrahim. Yana rayawa a ransa. Ranar tonon asirinsa ce ta zo. Ta ambace shi, Ahmad ka yi shiru.
Ce wani abu mana, ya sauke numfashi. Ina nazari ne. Kin ga Yaya Faris ya haɗa ni da wani likita abokinsa ne a asibitin Malam. In ban je can ɗin ba, zai iya cewa asibitin gaba ɗaya ban je ba. Kuma kin san halinsa da hayagaga, da ya ji zai balbale ni da faɗan nan nasa mai ɗaga hankali. Ta ce, ka tabbata haka ne? Ya kaɗa kai da faɗin. In baki yarda da cewa ba, bari in kira shi ki ji ta bakinsa. In baki yarda da cewa ta ba, ki kira shi ki ji ta bakinsa. Ta yi murmushi, na yarda da kai Ahmad, ba sai na ji daga bakinsa ba. Shi ma ya yi murmushin jin daɗi suka yi sallama tana ƙara masa fatan samun lafiya. Kwana biyu ya yana jinyan ƙarya da ya shirya mata. A na ukun ya tabbatar mata da samuwar lafiyarsa. Yake faɗa mata, ina jin ƙarfi a jikina tamkar namijin doki. Ta yi murmushi, ina godiya da Allah da ya tashi kafaɗinka. Amma ka san na sare da ciwonka Ahmad? Kwana biyun nan cikin zulumi nake, kar na rasa ɗan uwana amini na. Yayi dariya ya ce, wato ke ma kin yi irin na Hafsat kenan. Ta tambaye shi, wace ce kenan Hafsat? Yarinyar da nake nema ce in Allah ya nufa ta zamo aminiya a gare ki. Wato matar aure na. Kin san kuka ta rinƙa yi a gabana, wai tana tsoron kar na mutu ta yi takaba. Ta yi dariya. Takaba? Dan saurayi ya mutu? To amma dai takabar ta irin ta zamanin jahiliya za ta yi ko? Ya tambaye ta. Wace iri ce takabar jahiliya? Ta ce mace mai takaba a zamanin jahiliya sai ta shekara guda cir tana zaman takaba. Kuma za ta kasance ne tana zaune a cikin ƙuntataccen ɗaki. Kuma za ta kasance kayan sa wata sai wanda ta fi tsana za ta rinƙa amfani da su a lokacin. Ba za ta fita daga takabar ba sai shekarar da mijin nata ya mutu ta kewayo. A ranar za a kawo mata dabba wadda ta jiɓanci jaki ko akuya. Ta yi ta gurzar bayansa da dutse har sai ya mutu sannan za ta fita daga ɗakin. Sai a bata kashin shanu ta jefa shi bayan gida. To daga nan ne fa ta fita daga takabar. Ya ce tabɗijan. Wato ki ce an yi abu a cikin jahiliya. To ita dabbar da aka kashe da kashin shanun da za a jefa, to su meye amfaninsu? Ta ce to wa ya sani Ahmad? Sai su da suke yi. Amma ni tambayar da nake yi, idan dabbar da suke kashewa bata mutu ba, shikenan ba za ta fita daga takabar ba kenan? Ya ce, ai kuma za ki ga tun da ya zama kamar al'ada ne a lokacin. Ko na ce camfi, ba za su so dabbar ta ƙi mutuwa ba. Dole sai ta mutu sannan za a bar takabar. Amma fa an yi abu cikin jahilci. Abu a sauƙaƙe a rinƙa zafafa shi. Ki yi duba ga takaba ta tsarin addinin Musulunci so simple. Sai 'yan abubuwan da za a kiyaye da bai wuce kama baki daga yawaita tuba. Barin kwalliya da ababe masu ƙamshi. Sai kuma abin da aka fi so ga mai takabar a koda yaushe. Ta zamo cikin zikiri, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hailala, kabbara, hamdala da istighfari. Allah dai ya ba mu dacewa, ya bar mu akan hanya madaidaiciya. Ranar ta kasance ta Juma'a wanda a cikinta ne ya ɗauki aniyar kai wa Badariya ziyarar gani da ido. Shi ma kansa ya gaji da irin yawo da hankalin da yake mata akan ƙin zuwan inda take. Ya sa rana sau ba adadi, a ƙarshe sai ya ƙi zuwa ya kawo mata wani uzurin na ƙarairayi da zai hana shi zuwa. To yau dai ya ɗauki aniyar zuwa babu fashi. Don haka ne tun safe yake shiri yana so ya je mata cikin yanayin da za ta yi masa kallo ɗaya. Za ta ji idan ba shi ba sai rijiya gaba ɗaya. Ita ɗin ma tana tare da shi lokaci-lokaci takan kira shi ta tambaye shi, za ka zo ɗin kuwa Ahmad? Yakan ce mata zan zo Badariya babu fashi. Sai ta maraice murya ta ce, don Allah kada ka yi min irin yadda ka saba. Wannan karan ka daure ka cika alƙawari, kada ka yi min shanyar da ba zan iya kwashewa ba. Yakan yi dariya ya ce, me yasa ne baki yarda da ni ba Sista Badar? Ta faɗa masa, na yarda da kai Ahmad. Ina dai tsoron wani dalilin da zai rushe zuwan naka gare ni ya taso. Ya ce mata ki kwantar da hankalinki. Yau dai na miki alƙawarin komai girman dalili ba zai hana ni zuwa gare ki ba. Na aje komai, na bar komai, na jingina komai. Yau lokaci na gaba ɗaya naki ne. Takan yi murmushi ta ce na gode Ahmad. Shi ma murmushi ya yi ya faɗa mata. Amma fa ina zulumi na zo gare ki da siffar da ba za ta yi miki ba ki juya min baya. Tana faɗa masa da sauri. Na yi maka alƙawari ba zan taɓa juya baya a gare ka ba. A cikin kowanne kamanni na same ka. Ko halayya, wallahi Ahmad ina tare da kai. Bayan sallar Juma'a ne alƙawarin nasu. Kamun lokacin tuni ya kimtsa kansa. Ana fitowa daga masallaci yake haramar tafiya.
Yana tare da mahaifiyarsa kiranta ya shigo. Ya ɗaga wayar yana mai mata sallama a gare ta, ta tambaye shi, "Ka fito ne? Na ga an sako sallar." Ya kalli mahaifiyarsa da ke sauraron su ya murmushi yana faɗa mata, "Gani a hanyar fitowa." Ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya." Ya amsa da amin suka kashe wayar. Suka kalli juna da mahaifiyar tasa yake faɗa mata, "Ina kan hanya ne ta kai wa Badariya ziyara." Ta yi murmushi ta ce, "Ina fatan na ga ranar da zan ga Badariya a ƙarƙashin igiyar aurenka Yusuf." Ya yi shiru kaɗan, damuwa ta bayyana a fuskarsa. Daga bisani yake faɗa mata, "Sai nake ganin kamar ni da ke burinmu ba zai taɓa cika ba na mallakar Badariya." "Don me kake wannan hasashen, Yusuf?" Ya ce, "Tsatsauran ra'ayinta yana ɗaga raina. Har zuwa yau fa babu wata alama irin yadda nake ji game da ita a gare ta." Ta ce, "To ai dagewa za ka ƙara yi, tare da ƙara ƙarfin addu'a. Ka san babu abin da ya gagari Allah ko?" Ya kaɗa kai ta ce, "To ci gaba da faɗa masa. Idan ita ɗin alkhairi ce, Allah ya daidaita zukatanku da kawunanku." Amin. Ibrahim shi ya ɗauke shi a motar Yusuf ɗin. Zai kai shi gaban shagon da ta yi masa kwatance ta ce ya jira a wajen. Wanda tun kamun ranar sai da suka bincike wajen suka sani. Sannan yau suka nufa kai tsaye. Yake faɗa masa a lokacin da ya ajiye shi zai tafi. "Ɗan uwa, a yi min addu'ar samun nasara a gare ni." Ya yi murmushi ya ce, "A yanda kake Yusuf, zubi na halitta da Ubangiji ya maka, da irin wankan sigan da ka ɗauka, ba na tsammanin ita Badariyan za ta iya maka kallo ba tare da ta haɗi yawo ba." Ya ce, "Ban gane me kake nufi ba." Ya yi murmushi. "Tana kallon karanta zai biya abokina. Kar ka yi mamakin kai tsaye ta gabatar da soyayyar ta gare ka." Shi ma ya murmushi yana fatan hakan ta kasance. Ya kira layin wayar ta bayan wucewar Ibrahim, bugu ɗaya ta amsa. "Ka iso?" Ya ce, "A'a, wani uzuri ne ya tsare ni. Ki yi haƙuri sai wani lokacin ko zuwa gobe." Cikin shagwaɓan nan tata da ke taɓa ransa ta ce, "Kai Ahmad, kar mu yi haka da kai mana." Yayi dariya ya ce, "Ke wasa nake. Kin gani nan inda kika bada ajiyata." Bai ko gama maganar ba ta katse wayar. Shi ko dariya yake cikin farin ciki da irin kulawar da ta yi a gare shi. Yana fatan ya samu nasara a kanta da soyayyarta. Lokaci kaɗan yana tsaye a wajen, ya tsinkayi tahowar kyawawan 'yan mata na tahowa. Su uku duk sun burge shi. Musamman da zuciyarsa ta rinka karanto masa Badariya ce ga ta nan tahowa gare shi. Sai ƙagara su ƙaraso. Zuciyarsa ta rinka azalzala masa da son sanya idanuwansa cikin nata. Ya kasa ɗauke idanuwansa daga tahowar tasu. Kamar yadda su ma suka tsayar da nasu idanuwan a kansa. Ya rikice tsabar kyawu na halittarsu ya ruɗa shi. Bai taɓa tsammanin ganinta ido biyu zai kawo masa ruɗanin da zai kasa shaida ta ba. Duk da sau ɗaya tak ya mata gani a jikin hoto. Bai taɓa zaton daga lokacin da ya ganta zuwa shekaru 100, fuskarta za ta iya ɓacewa a cikin idanuwansa ba. Abin da ya zato da ya ganta ko a cikin cincirindon mata 1000 ne zai iya fiddo ta. Amma abin tsoro da kunya sai gashi a cikin mata uku kawai ya kasa tantance wace ce Sista Badar ɗinsa. Ko da yake zai iya danganta nasabar rashin gane ta da tsananin kyawun nata da ya gani a jikin hoton. Bai kai rabin na ɗaya daga cikin 'yan matan nan uku da ke tahowa gare shi ba. Ya tuna abin da abokinsa Faisal yake faɗa masa a lokacin da yake kwazaza kyawun nata a gabansa. "Wannan ai ba Riyal Badariya ba ce Yusuf. Kai mata ganin ido da ido sannan ne za ka ga abin da ya fi haka abokina tsabar kyau." A lokacin ne yake ɗaukar maganar tasa wasa. Don shi a ganinsa a ce tsabar kyau in ya wuce wanda ya gani a hoton, kenan aljana ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali, duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta?
ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure. Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba. To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta lambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.